Barkanku da shigowa Ismail Madihi TV, tashar al'umma, tashar Shu'ara'ul Islam. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa don ganin majalisan sha'irai iri-iri na gida da na waje kai tsaye. Majalisin yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tare da sabbin waƙoƙinsu da tsofaffi wanda suke saki. Kar ku bari a baku labari. Mun gode.
Ya baban su Sahara, sarkin rarrabawa, babu ya kai a duk masu bayarwa nabina. Kai ka zarce girgije a fagen ba da baiwa, kai ne wanda kogi yake koyi a baiwa, kai ne ma kake ba da aljanna ga kowa wanda yake buƙata ya ƙaunaci shugabana.
Fifitar ka.
Ta fita ta kowa fita a fili, nurin kulli.
Sayyidil kulli ya wani abinna.
Mu'jiza ta ma'aiki ta faskara ga kowa, mu mun gaskata Qur'an ya wuce kwaikwayawa. Mu gare mu ‘yan adam ta bayyana gazawa kan mu fitar da sura ko aya ya ta Qur'ana. Shi ya tattare bayanin farko da ƙarshe, shi ne littafin da abadan bai daina tashi. Shi in an fahimce shi to lallai a ƙarshe za a fahimci tabbatar Allah mahalicina. Ai dan hasken Ƙur'ani na batun mahalicina, aljannu na faɗin yau inna sami'ina. Ai ƙur'anan ajaban suka ce ku ji batuna, wanda ya zo da ƙur'an ya zarce kowa a ganina.
Fifitar ka.
Ta fita ta kowa fita a fili, nurul kulli.
Sayyidil kulli ya wani abinna.
Ko a ilimi Adamu ma bai kai ya kai ba, ko Allah kwadara bai bi ka a ilimi ba. Ko kun san yayi sani tun Allah ma bai yi ba. Awwalul ka'inati ne si da Muhammadina. Abban Fatima, Abban Fatima, sani naka yana da faɗi. Abdullahi bin Salam sanda ya zo ya faɗi, amsoshin da ka bashi ɗaha suna da daɗi. Duk iliminsa sai ya farja maka sayyadina.
Fifitar ka.
Ta fita ta kowa fita a fili, nurul kulli.
Sayyidil kulli ya wani abinna.
Mamaki cikin lamarin mai gyara hali, mamakon ruwa na zuba hannun dalili. Masu daraja sahabbai sun sha sun kalli baiwar Rabbana da kyautarsa ga shugabana. Jarumin jarumai miji a gurin Hadija, jarumin jarumai miji a gurin Hadija. Ja gaba jarman duniya mai Aisha ja. Ja mu bi ka annabin rahama ya siraja, kai ne fitilar haskaka hanyar mahalicina. Zakin duniya baban Zainab da Ruqayya, zahiri kai ne dalilin tozarta ƙarya. Zakiri a gun ilahi rabbul bariya, zikirullahi abdullahi Muhammadina. Tsabar tsoron Allah yana gunda a tsantsa, tsabar tsoron Allah yana gunda a tsantsa. Tsabar tsafta ga mai azurfa babu tsatsa, tsantseni tsabar tsaro tsarin sai da fasa. Ka fice kowa ka kafka ina ci Muhammadina.
Fifitar ka.
Ta fice ta kowa fita a fili, nurul kulli.
Sayyidil kulli ya wani
An gaida nurul kulli.
Sayyidil kulli ya wani abinna.
Aminatu yar Wahab mai ladabi da biyayya, Aminatu yar Wahab mai ladabi da biyayya, ta cancanta in ce mata Aminatul Mardiya. Ta samu dukkanin yarda ta ilahiya, sai ta ɗauki ciki na Mahmudu mai albarka.
Albarka.
Masoyin Allah, marhaba da zuwanka.
Yana mai albarka.
Yayin da ta ɗauki ciki na masdafan mu ma'aiki, ta ga annabawa da mursalai na tattaki, suna zuwa suna bishara gare ta har ɗaki, su ce kin yi ciki na shugaban dukan ma'aika.
Albarka.
Masoyin Allah, marhaba da zuwanka.
Yana mai albarka.
Aminatul Mardiya tana ta Ba da labari ta ce a wata na Rajab ta ɗau cikin muhtari, ta ga Annabi Adam baban dukkanin bashari ya zo yana bishara gare ta ba wata shakka. Annabi Adam ya zo yana da hasken fuska, ɗayyibar raihati, kamshinsa mai albarka, yana cewa ya Muhammadu marhaba bika. Ta tambaye shi sannan ya amsa mata ba shakka, ya ce ya Amina, na zo na yi miki albishiri, kin ɗauki ciki na Annabi sayyidul bashari, kin samu cikin fakarar rabi'ata wa mudarri. Adam ya yi bishara ga Aminatu ba shakka, sun yi ta zuwa annabawa duka da bishararsu. Cikin watan Sha'abana ya zo Annabi Shisu, a watan Ramadana ya zo Annabi Idrisu, suna yi wa Amina bisharar mai albarka. Watan huɗu Shawwal ta ga Annabi Nuhu ya zo bisharar sahiban nasir har da fituhu. A watan Zulqida Annabi Hudu sahihu shi ya zo yi bishara da zuwan mai albarka. A watan Zulhajji ya zo Annabi Ibrahim ya yi bishara da zuwan ɗaha Abu Alƙasim. Annabi Isma'ilu ya zo a watan Muharram ya yi albishiri da zuwan kogin albarka. Wata na takwas kalamu ne Annabi Musa ya zo ya yi wa Amina albishir shi ma da kansa. A watan tara sai ga Ruhullah Annabi Isa shi ya zo ya yi bishara da zuwan mai albarka. 12 ga Rabi'il Awwal kuwa a fahimta, Aminatu bayan naƙudarta ta riske ta, sai ta hangi wasu mata masu haske a gabanta, sai da cewa ya sanar da ku halin da nake haka. Matan nan ɗaya Asiya ce matar Fir'auna, ɗayar kuwa Maryamu ce ya a gun Imrana, sauran kuwa hurul ne matan aljanna. Suka zo dan su tarar Mahmud mai albarka. Yana zuwa duniya faɗa haɗa na Abu Dalla, sujjada ce ya fara yi ga sarki Allah. Dama shi Mahmud ne mai godiya ga Allah, da haka ce mu kafar da mu daga shirka. Masoyin Allah, marhaba da zuwanka. Mu muna maraba da zuwanka lale masoyin Allah, Sayyidina Muhammadin Rasulullah. Mu muna maraba da zuwan kalale masoyin Allah, kai ka kau da jahala, kai ne ka zo da adala, sayyidin sakalai na Abdallah bin Abdallah, marhaban bika ya kai kalki mai albarka. Masoyin Allah, marhaba da zuwanka. Adam iske ɗan adam shi da hannu nashi zai sassaƙa gunki sannan ya aje a gidan shi, yana da awar cewa wannan ne Allah shi. Zuwan Mahmud duk sai ya ƙauna gumaka. Annabi Muhammad ne ya zo ya zara takobi, ya fara cire kan gunkina da marasa ladabi, ya ce babu abin bauta sai Allah Rabbi, duk a daina ibada ga sa'iri na gumaka. Masoyin Allah, marhaba da zuwanka. Muna maraba da zuwanka. Sidini, maraba da zuwanka. Ƙara salati rabbukum mai rahama, amma dinurin loda macecin al'umma. Ƙara aminci rabbukum mai rahama, ma dubarun na dama cecin al'umma. Malam ko ba ka san sa in yas, wallahi malam
ko ba ka san sa in yas,
sai malam
ko ba ka san sa in yas barama, idan ka ji baituka nasa dole ka sallama.
Malam kaɗan ka ji baituka nasu dole Bara ka ji ɗan kaɗan cikin baitukan malam.
ka sallama. Bara ka ji ɗan kaɗan cikin baitukan Saurara ka ji ɗan kaɗan cikin baitukan barama, wa'anda yake yi wasi da manzara.
malam. Baituka waɗanda si da.
Manzan Shehu ya ce wa wallahi la tulfi Ahmadu saniya Ahmadu faridin jawhar lan ya kasama lai salatin lahi thumma salamu al-ali wa sabil kirami dawin naba in tasaluni anna sayyidi الله ما الغير ما وما وقتي وساعتي سربت لذكري صلاة ومدحا منه قد سرت جيلما ومرى مدركي باشتياق نبينا فقد رام أمرا مستعالا محرما صلاة الله ثم السلام يرفع الهادي على كل ما به.
Manzan Allah.